Ƙarya yake yi, kuma dajjal ne, dajjal ne, bai halatta. Ai in mutum na cikin tsanani, da tsoron Allah ake neman mafita daga tsanani. Shi yasa Allah ya cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Da tsoron Allah ke neman sauƙi, ba da banna ba. Bai yi wa har abada in ce wannan magana, kuma ba magana malamai ba ce ma kakaf. Har cewa wai mace za ta iya zina domin tsanani, ba bai halatta. Ta yi hankuri, Allah zai kawo mata in dai ta tsare kanta. Sannan mace kuma ba abin da ya fi mata, har ma ya fi ibada kamar tsare kanta. Kun ga Maryam bint Imran, da ta tsare kanta, ta tsare farjinta, sai Allah ya ɗaukaka ta akan matan duniya. Inna Allah astafaki wa tahharaki wa astafaki ala nisa'il alamin. Ba da yawan sallah ba ne, da tsare kai ne, shine ibadan mace. Shi yasa aka ce su tsaya ma gidansu sai sallah. Wannan mutuncin macen nan shine ibadan ta. Yaushe zan ce in ce mace ta je ta yi zina? Ka ƙarya ne, ƙarya ne yake yi. Amin.
Hukunci na ƙarshe shi kuma dukkanin waɗannan dabbobin da aka ambata, aka ce haramce waccan dabbar, sai aka ce wanda lalura ta kama fa, yana cikin hali na yunwa, famani tsurra ghaira bagin wala adin, wanda lalura ta kama yana cikin yanayi na yunwa, shi dai bai tsallake iyaka ba, to fala isma alaihi, babu laifi gare shi, zai iya cin waɗannan namomin da aka haramta. Malamai suka ce in ban da giya, ita giya ba ta da lalura. Ko lalura ta kama ka ba za ka sha giya ba. In dai lalura ce ta yunwa, ba za ka sha giya ba. An gane? Da akwai lokaci da sai in faɗaɗa bayanin malamai ku ji abin da suka ambata. Akwai abubuwan da ba su da lalura cikin musulunci, kamar zina. Babu lalura ta zina. Ka ce wai shawa ta kama ka, ta yi ma yawa, ta yi ma ƙarfi, sai ka ce ka yi zina. Babu wannan. Wasu malamai suna ganin kai ko tilasta ka aka yi ka yi zina, sai dai a kashe ka. Amma in an tilasta ka an ce faɗi ka yi magumki sujuda, jaza, ya halatta faɗi ka yi sujuda, sai ka tashi lafiya lau. Suka ce iya an tilasta ka zagi annabi ma zaga shi, annabi da kai ne shi ya ce ka zaga. An gane wannan? Ka samu tafsirai ga sunan manya-manyan tafsirai, daidai tafsirin aya ta 106 a suratul Nahl, za ka ga wannan. To akwai ƙa'ida dama, ad-daruratu tubihul mahzurat. Lalurori suna halatta abubuwan da aka haramta. Sai dai wannan ƙa'idar ba haka take sake ba. Ita ma kanta malamai suna da buƙatar su tsaya su yi maka tafsirinta, su fassara maka me take nufi. Me ake nufi da lalura? Wani bai ma san abin da ake kira lalura ba. Wani ya tambaye ni, malam, ni ne ina da lalura, ina zaune gidan haya, ina cikin lalura, malam, kuɗi na ba su isa in biya kuɗin hayan nan, shi ya halatta in ciwo bashin riba in haɗa in biya? Ne ce bai halatta bai. Ce to ai malam lalura ce. Nake a wannan ba lalura ba ce ga addini. Nawa ne kuɗin hayar gidan naka? Yace 350. Nawa gare ka? Yace 200. Nace 200 suna kama ma ƙaramin gida? Yace eh. Nace baka da lalura. An gane wannan? Malamai suka ce idza tura ila akali ta'amil muharram, idan mutum ya buƙatu ya larurantu ga can abinci wanda an ka haramta, to fa innahu yahillu, wannan abincin yana halatta lahu gare shi.
Hukuncin mace idan ta yafici wani abu cikin dukiyar mijinta bai sani ba. An fahimta? Irin rage kuɗin cefa ne bai sani ba. Irin canji ya ɗan rage aljihunka, ta ɗan zo yi maka wanki ko na zo ninke kaya ta ga 5,000, ta ce dai yadda aka yi wannan gayan ya manta, sai ta ya fita ta. To hukuncin cin hakan ya halatta gare ta ko bai halatta ba? Ana Aisha ta qalat, daga Aisha ta ce dakhalat Hindu bintu Utba imra'atu Abi Sufyan.
Hindu yar Utuba ta shiga wajen manzo Allah. Ala Rasulillah, ta shiga wajen manzo Allah, matar Abu Sufyan. Faqalat ya Rasulallah, sai wannan mata ta ce, ya manzan Allah, inna Aba Sufyan rajulun shahihun, mijina Abu Sufyan marwaci ne. Kaji, mijina wa Abu Sufyan wane ne? Marowaci ne. Wala yu'dini minan nafaqati, baya bana abin da zai wadace ni na abinci. Ma yakfini wa yukfi baniya, abin da zai wadace ni ko ya wadaci ƴaƴana. Illa ma akhastu min malihi bi ghairi ilmihi, sai fa abin da na kwashe na dukiyansa ba tare da ya sani ba. Na gani na dan ga in bai sani ba, na dan faki ido, sai in dan kwashi wani yanki na dukiyarsa, sai in siya abinci in kara mana dan ya ishe mu. Fala alayya fi zalika min junahin, akwai laifi in na yi haka? Fa qala, sai annabi ya ce, khuzi min malihi bil ma'ruf, ba laifi ki ɗiba abin da za ki ɗiba na dukiyarsa, amma ta yadda wato yadda ya dace, ba ta hanyar almubazzaranci ba. Ma yakfiki, abin da zai ishe ki, wa yakfi baniki, da abin da zai ishi yayanki. To kun ji wannan fatawa daga wajen manzo Allah ce. Shikenan kawai, ko ba haka ba? Da haka in ka san cewa baka ciyar da matarka yadda ya kamata kuma kana da halin yi, ruwa ce, bakar ruwa ce da zalunci. To ka sani mun riga mun daɗe da ba mu mata wannan fatawar, kuma sun daɗe da aikatawa. An fahimta? Saboda haka ba daidai ba ne miji ya zama marowaci. Akwai su kuma ga arziki, in babu wannan wani abu ne babu. An fahimta? Ku gane fa, ta ce mijinta marowaci ne, marowaci ne, kaga akwai kenan. Ba wai bayi da shi ba, a yana da shi, ba zai bayar ya wadata ba, sai dan tsakura musu, sai ya ce economic. Economic a yunwa kuma akwai? Ai ana economic ne in babu, amma in akwai a ƙoshi malam. Kun fahimci abin da kyau? In akwai a ƙoshi, in babu to shine za a yi maganan wa cewa to a ci kowa da ya dan zai ya fita da yawa. To amma kai tutur ko yanayinka ko da yaushe shine babu, kuma ita tana ganin kana wacaka da kuɗi. Eh, to dan yanzu ta zo ninki kaya ta ga 2,000, sai ta ɗiba sai ta cika, ba ta yi laifi ba har a wajen Allah. Kai ta ma rage ma nauyi ne, dan ka ji lahira Allah sai Allah ya kuna ka. Saboda hadisi ne annabi ke cewa kafa bil mar'i ithman an me an yudayyi'a man yaqutu ne ko ya ishi mutum zunubi da ya tozarta wanda an yudayyi'a man yamluku qutahu, ya tozarta wanda ya riƙe cin sa da shansa a hannunsa. Cin matarka da shanta da 'ya'yanka da cinsu da shansu yana hannunka, sai ka ba su suka tagayyara da yunwa. To wannan ya ishe ka zunubi, in ji manzo Allah. Ba laifi matarka ta shiga ta ɗiba in ma abinci ne. Ni na san mai gidan da idan matansa za su yi girki, shi ke ɗebowa ya ba su, kuma ba zai isa ba, sai in ya fita su shiga ta window su karo. Za ka ce sun yi laifi a nan? Suka tambaye na ce kun yi daidai, kun yi daidai. In mudu ɗaya baku, kun san mudu biyu zai isa, ku shiga ku karo mudu ɗaya a dafa ya wadata. Saboda ai me amfanin arzikin? Amfanin arzikin a wadata a ci, in babu kuma shikenan a yi haƙuri. Laifi ne mai girma kamar yadda maza yau suke yi, ku riƙa saka ma matan ku kuɗi. An fahimta? Kar ka ce wai ka dogara da cewa ai bata rasa ci ba, bata rasa sha ba. Wannan sakan mata kuɗin shi zai sa ta ɗauke ido daga abubuwanka. Amma baka sakar da kuɗi, kai dai kawai kai sai abin da ya zama dole, ya zama la mahala. Ai dole kuwa ta ga kuɗinka ta ɗauka. Kaga kuma aka fara wannan matsalar, to kuma abu ya kwabe fa kenan. Daga ran da ka gano kuma kaga babu aminci kuma ko. Amma ba wai fatawa muke ba muna cewa mata su je su kama satan kuɗaɗen miji ba. Ya halatta ma idan baya bayar da kuɗin cefane wadatacce, ta ba shi lissafin da ya haura abin da take lissafawa don ta ƙara. A mai yiwa idan ta ce mishi 2,000 ne ko, to ba zai bata 2,000 ba, sai bata 1,000. To in ta tashi sai ta ce 3,000 ne, akalla zai bata 2,000, kaga zai wadata. Ko kuma na farko baya siya mata mai, baya siya in kuɗin in ba ta lafiya bai wadatar da kuɗin magani, baya siya mata tufafi, Tun daga sallah sai sallah, shi kuma duk wata 2 bayan wata ɗaya yana dinki. Baya siya mata takalmi, baya siya mata kayan kwalliya, kuma yana fada akan cewa ba ta kwalliya. Wallahi ya halatta ta rage kuɗin cefa ne duk ta cika ta sayi wayannan kayan kwalliya, ya halatta, ai kan shi ai amfana shi take, ya halatta, ba matsala. An fahimta? Ai ba zuwa ta yi ta wannan ba. Ko ba haka ba? Shine abin da nake so ku gane. To saboda haka wannan ku gane wannan fatawar Annabi ne ya ba da ita, ba yana kuma nufin mun ba mata ƙofa ba ne su yi abin da suka ga dama. In kin san mijinki kuma yana wadatan ki, yana baki komai da komai, kika yi wannan kin ci wuta. An bayyana? Kika rage ₦5 a cikin kuɗin cefa ne bayan duk yana ɗaukan duk ɗawainiyarki. Mace ta yi wannan to ta ci wuta, sai ta biya shi a lahira wallahi. Shine abin da mata ba sa so muna faɗa. Ta ce rage kuɗin cefa ne haram ne, corruption ne. Ba ba haka ba? Kaga mata a corruption, a girki ma sai ya corruption. Sai ka ga mace kawai ta kafa adashi. Eh, duk sati sai ta yi zubi, to ka rasa daga ina take samu kuɗin. Ko ba wani uwar sana'a take ba. Ashe kuɗin cefa ne. To kai kuma in kun yi da wajewa cewa ba matsala, abin da ya rage na cefa ne kina iya ɗauka ki adashi, wannan shikenan. Kaga shikenan, kai ma ka taimaka mata dan ta dan dogara da kanta, dan samu dan abin tabawa. Ko ba ka ba laifi cikin wannan lamarin. Kai ban gama hasara ba dan kuɗi yayi rara mata ka ta yi amfani da shi. Kuma ku koyi wani abu, in matan ku suka ce kuɗin ku ya rage na cefa ne, suka ta iya maka jawabi, to don girman Allah ka ji tsoron Allah ka ce ka ban mata. Kar ka ce kawo, dan in ka ce kawo to ka buɗe wata ƙofar ne. Ta ji tsoron Allah ta iya gaya maka cewa kuɗin ka ya rage, kai kuma ka ce kawo min kuɗi na. A'a, ta ga kuɗi a cikin aljihunka za ta maka wanki, kuma wankin nan ba biyan ta kake ba. Ko an gaya maka cewa a wajen ɗaurin auren za ta maka wanki, ka mana sharaɗin, wa ce maka za ta maka wanki? Amma ta iya maka wanki, ta tsinci ₦1,000 ko 2,000 cikin aljihunka, ta ce abban wane na tsinci 2,000 a aljihunka, sai ka ce a barakallahu, to riƙe na baki. A sai ka ce kawo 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 kawo, kaga bara mutunci. Kaga gobe ta tsinta ka ce kar ta kawo. Ai idan mutum yayi gaskiya, supporting nashi ake akan gaskiya, ko ba haka ba? A ƙarfafa shi saboda gobe ya ji daɗin yin gaskiya. In kuma kana tsoron dan kaka bata ta mai ran da ta kawo ta tsinta, wata ranar ka karɓa, wata ranar ka ce ka bar mata, to kaga wani abu ne kuma shi kuma daban. Kaga dan saboda kar ka lalata ta, ya zama ko da yaushe din ka tsinta kawai. In kana cewa kuma bashi bashi, to akwai ran da duk ran da ba ta ce ai ko na ce ma ina tsinta ma zai ce bashi, sai ta ki kuma gaya maka, kaga kuma nan ta koyi wani rashin gaskiya. To wata rana in ka ga dama sai ka karɓa, sai ki ce kawo, ko kuma mu yi raba daidai, nawa ne? 2,000 ne, to riƙe 1,000 ban 1,000. Kaga ka koya mata cewa ba ko da yaushe ba ne kake barin mata, to za ta koyi cewa za ta gaya maka, saboda ta zama mai tsoron Allah ita ma, ta zama kuma tana koya wa 'ya'yanta, zama saboda wannan ɗabi'an kuma zai tasiri a wajen 'yarta mace, musamman yarinyar ta mace za ta yi aure nan gaba. Ta ga mamanta ta wanke baban kaya, ta tsinci 2,000, ta ce baba, baban yarinyar ga kuɗinka. Kaga yarinyar me take koya mata? Ko kuma ta tsinci kuɗi ta hana, me take koya ma yarinyar? Ke ma kin je gidan miji haka ake yi, ke haka ake a tara kuɗi, haka suke gaya musu, ai ba a bayarwa. Sai ta faɗa ke ba a bayarwa, saboda wa'annan ɗan abin da yake gani in ba haka ba sai ki mutu da talauci. A to kai kuma baka da kyauta, to gaskiya kai ma ka san me ka siyan makanka. Baka da kyauta, baka kyauta, baka bayar da, baka sakin hannu. Wata rana mala Hassan ka ji girki yayi daɗi haka kawai sai ka ce, sai ka cire wata 'yan 2,000 ki ce kai amarya, billahi lazi girkin da yayi daɗi kai. To ga wani appreciation nan, ga wannan ki dan taba ke ma. Ka gobe za ka ji girki ya ƙara daɗi. Amma girki ya daɗi babu tukuici, ko kuma ran da ta yi wani kwalliya kaga yayi kyau, kai wannan kwalliya to masha Allah, kai barin duba maga ko akwai dan wani canji. Kaga gobe ka ce ayiwa to amma ta yi kwalliya ka wani burus, a to shikenan kuma ai ka jawo kanka, ko ba haka ba? Wannan na gaya muku laifinmu ne maza, saboda ni na fi son in na zo wajen karatu in dinga kawo laifin maza. In na je wajen mata, shi yasa ana mata karatu sai ce wai kai malam ba ka faɗin laifin mazan. Na ce ai sai na je wajen su nake faɗa. Tunda na zo wajen ku ba zan faɗa ba, ba zan faɗi laifin nasu ba. In na je wajen su sai in faɗa musu, in na zo wajen ku sai in faɗa muku naku. A baya zan daje da biyo ba ta buda faɗin laifin maza, wata ta ce ai abala ya faɗa. Tana dawowa gida wata harakon da za ta sa sai ga ta dadda wa'azi, daga gaza ta dadda sai ta ƙara bolin. Ta ji ana wa'azi kusa ba sama mata kyauta, sai ta ƙara bolin saboda wai kaji.
Haka suke yi. Sai kaga ana yi, kuma za ta yi ne, sai ta yi ka ta yi sai ka ba wanda kai take ba. Karburai da za ka tana yi tana kallon ka, tana yi tana kallon ka. Haka wata ta ce, ɗaya daga cikin ɗaliba ta ce mijinta duk inda ya je ya ji ai wa'azi akan ɗabi'un mata mara kyau, ko ana caccakan mata ana cewa kaza kaza, sai zo idan da ya ƙara bolin. Tana ji tana ji, ita ma tana shiga ta samu wani wanda ake caccakan maza, sai ta dauna ta ƙara bolin, sai ta fita. Kaga shi yana so ta jira shi, amma shi bai so ta. Kaga san rai kenan. To kaga ba.